Barka da zuwa tashar tsakar gida. Saƙonmu ya fi na malamai isa ga jama'a, in ji Ado Gwanja. Wa da ƙani sun yi garkuwa da mahaifinsu, a ƙarshe sun kashe shi. Wani shafi mai suna Punch Hausa a dandalin Facebook ya kawo labarin wata hira da suka yi da mawaƙi Ado Gwanja, inda a cikin hira ya bayyana cewa saƙonsu masu harkar nishaɗi ya fi saurin isa ga mutane fiye da na malamai, inda ya bada hujjojinsa. Sai dai lamarin ya zama wani abin muhawara a shafin, inda wasu ke ganin batun Gwanjan akwai ƙamshin gaskiya, wasu kuma na sukan lamarin, inda suke ganin bai kamata kwatanta mawaƙa da malamai ba. Kowa dai na tofa albarkacin bakinsa. Ga da yadda rahoton ya zo. Saƙon yana ishewa fiye da malamai, ciwon mawaƙi Ado Gwanja. Ana yarda da mu, ana kallon mu, kuma ana sauraron mu fiye da yadda ake wa malamai, saboda a halin yanzu mutane sun fi karkata ga harkar nishaɗi fiye da jin wa'azi. Saboda haka mafita kawai shine a daina kyamatar harkar, malamai su shigo ciki domin musuluntar da harkar yadda za ta dace da addini da kuma al'adarmu, cewar Ado Gwanja. Haka ilimin boko, malamanmu na wancan lokaci da kuma mutanen kirki suka ringa kyamatar shi, aka ba harkar a matsayin kafirci, sai ya zama da mafi yawan waɗanda suke ilimin a wancan lokacin ba su da ilimin addini, sai gashi a yanzu su suke mulkar al'umma. Haka magana Film Village, maimakon a bari a yi shi a Kano, in ya so sai a shigo da malamai na Hisba cikin lamarin, gudun kar a dinga wani abu da bai dace ba, amma sai aka hana gaba ɗaya. To idan aka yi shi a wata jihar makociyar Kano fa, kaga abin da ake gudu dole zai faru. Maimakon a yi shi a Kano a musuluntar da shi, kaga aka yi shi a Kaduna ba za a musuluntar da shi ba, kuma dole zai shafi 'yan Kanan, cewar Ado Gwanja a wata hira da ya da Punch Hausa. Ya kara da cewa da muna sana'a mu ne don lalata tarbiyya, da yanzu zaman lafiya ya gagari uban kowa a Najeriya, cewa Ado Gwanja. Kaso 2 cikin 3 na al'umma suna bibiyar mu kuma suna gamsuwa da duk wani abu da muke yi. To wannan ta sa muke taka tsantsan wajen yin fina-finai da waƙoƙin da muke. To da yawa za ka ga mutum hakuka yake yayin da ya kalli wani fim mai ban tausayi, ko kuma ga mutum yana jin haushin wani jarumi a fim kawai saboda role ɗin da aka saka actor, za ka ga role ne na mugunta. Iya wannan zai sa a gane irin imani da mutane suka yi mana, cewar Ado Gwanja. Jama'a dai na ci gaba da bayyana ra'ayinsu kan wannan batu. Batun yau 'yan masana'antar Kannywood ke shan suka daga al'umma kan batun cewa da wasu suke yi cewa tarbiyya suke koyarwa, inda al'umma ke kalubalanta su kan wannan lamari. A nan kuma wani abin takaici ne da al'ajabi ya faru na yadda wasu bayan Allah suka yi garkuwa da mahaifinsu, kana suka nemi kuɗin fansa a gurin ɗan uwan mahaifin nasu. Ganin asirinsu zai tonu, suka kashe mahaifin nasu, wanda daga bisani kuma asirin nasu ya tonu. Wannan lamari ya faru ne a jihar Adamawa, wanda a yayin da suke shirin tafiya da mahaifin nasu, ba su sani ba wani ya gansu. Bayan sun kashe shi kuma ya tona musu asiri, wanda yanzu haka suna hannun jami'an tsaro, inda za su fuskanci hukunci daidai da laifin da suka aikata. Wani labari mai kama da wannan kuma shine na wani matashi da ya yaudari ƴar uwarsa. Suka fita ya kai ta gurin masu garkuwa da suka haɗa baki da zumma za su kama su gaba ɗaya, daga bisani shi su sake shi. Sakamakon ita yaya tashi tana bin shi 1,300,000. Inda rashin kuɗin biyan ta ya shirya mata wannan gadar zare. Sai dai shi ma rana ta ɓaci domin ko ya shiga hannu, a yayin da ita kuma 'yar uwar tashi ta faɗa hannun masu garkuwa na gaske da ba shi da alaƙa da su, kuma suke buƙatar naira miliyan 30.
Menene sunanka?
Abubakar Halilu.
Abubakar Halilu.
Eh.
Shekarunka nawa ne?
35.
Kai mutumin ina ne?
Zaria, ina zaune a anguwan Magumi.
Anguwan Magumi. Me kai aka kama ka?
Na yaudari yayata ne.
Waɗannan yaudara kai mata?
Kidnapping.
Kidnapping. Kai ne ka sa aka kidnapping ɗinta kenan?
Eh, ni ne.
Da wani dalili?
Tana bi na kuɗi ne kuma.
Nawa?
1,400,000.
Ka ce yayanka, ya za ka sa a yi kidnapping yayanka, ya kuke da ita?
Da mamanta da babana su ne suke uwa ɗaya uba ɗaya.
Ko cousins kenan?
Eh.
Okay. Ina ka ɗauke ta kai ta?
Can kusa da Galadima.
Nawa ka nema a bayar?
Ba a yi magana kuɗi ba saboda wa'inda na haɗa ta da su ta gudu a hannunsu.
An yi maganan kuɗi mana.
A'a, ba a yi magana.
Sun kira sun ce a bada miliyan 30.
To ai shine na ce ma su wancan ai ba mu san su ba. Wa'inda na haɗa ta da su su ne na ce ma da wanda aka sa ya tsare ta ya gudu.
Yanzu da aka ce da aka ce Da aka ce maka da aka ɗauke ta, aka ce ka ɗauke ta ka kai ta.
An kashe wancan. Eh.
Idan aka ɗauki kuɗin, nawa za a baka?
Ba mu yi magana abin da za a ban ba.
To me yasa ka kai ta?
Shine na ce ma kuɗin da take bi na ne.
Nawa take bin ka?
1,400,000.
To me yasa ba za ka biya ta kuɗin ta ba kake so a je a halaka ta?
Wallahi ba ni da su ne, kuma ba na ce a hallaka ta ba ne.
To kana ganin idan aka kidnapping aka ba za ta iya dawowa ba?
Za ta dawo.
To idan ka dawo, idan ta dawo, me za ka ce mata?
A ni nufi na ai ba za ta fahimci me aka yi ba tunda tare aka kama mu da ita.
Ok. Idan ka je za a raba ku kamar yadda kuka shirya dama ta faɗi.
Eh.
Kai an raba ka wurinka, an cire wurinka, sun ce za su je su kashe ka ko? haka aka shirya ko?
Eh, haka suka ce, Haka suka ce.
Za su je su kashe ka.
Eh, haka suka ce.
To kana ganin cewa to za ka mutun ne?
A'a, ba kashe ni za su yi ba. Kawai dai plan ne.
Plan ne?
Eh.
To nawa aka ce za a baka idan an karɓi kuɗin?
Ba a yi magana kuɗi ba na ce maka.
Yanzu wannan abin da kai aka abu ne mai kyau?
Ba mai kyau ba ne. Na ci amana.
Ka yi wannan abin sau nawa?
Ban taɓa yi ba, wannan ne na farko.
Ya aka yi ka haɗu da su?
Sakamakon gona da nake zuwa can wuraren garinsu.
Wani gari? Can Galadimawa ɗin?
A'a, nan wurin Kuku.
To shi kenan. Can a nan ku haɗu da su ko?
Eh.
Yanzu wannan abu, yanzu ya za a yi yanzu to?
Na mene?
Gashi yanzu bata dawo, tana hannun wanda aka kama.
Eh, za ta dawo in Allah yadda.
A ta dawo?
In Allah yadda.
Allah ya sa.
Amin.
To ita dawo, wanda fuska za ka kalli ta da shi?
Wallahi ban san fuska da zan kalle ta da shi ba.
A yanzu kana ganin zumuncin ku ba zai lalace ba?
In Allah yadda ba zai lalace ba.
Allah ya sa.
Amin.
Yanzu kana da dama abin da kai ko baka?